بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Mun tsaya ne dai inda Ubangiji Subhanahu wata'ala ke mana bayani kan Banu Isra'ila, shine yake cewa wala talbisul haqqa bil batil, kada ku riƙa cuɗanya gaskiya da ƙarya. Ma'ana abin da Allah ya aiko ya saukar muku na littafin Attaura shine gaskiyar, baɗil kuma irin wannan ƙaryace-ƙaryace da ƙirƙire-ƙirƙire da suke ciccusawa a cikin littafin Allah. To Allah ya ce kada ku cakuɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wala taktumul haqqa, kuma kada ku ɓoye gaskiya, wanda shine kamannin shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya bayani a cikin Attaura. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Saboda haka dama sun san shi, an yi musu bayaninsa. Duk galiban sufofin nan da kaji wato an ruwaito, wanda Alƙali Iyad ya kawo mana su a cikin Kitabu Shifa'i, kana azharar launi ad'aja anjala ashkala adabal ashfari, har zuwa ƙarshe. Duk waɗannan siffofin suna nan a cikin Attaura. Da yawa daga cikinsu suna nan a cikin Attaura. To amma da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, suka ga kuma shi wannan annabin da aka faɗi girman darajarsa, aka faɗi matsayinsa, suka ga ba a jinsin Yahudi yake ba, sai hasada kuma ta kama su cewa ta ƙaƙa wannan matsayi kuma za a ce ba a cikinsu ya fito ba. Saboda haka sai ma suka yi tawaye, suka ƙi imani. To wannan abubuwa da tun daga shi Allah ya riga ya labarta a cikin Attaurar na kamannin shi annabin ƙarshen zamanin, to shine sai su riƙa ɓoyewa, kar su fito da shi mutane su gani, su ga bekensu kuma su tabbatar da gaskiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shine Ubangiji ya ce wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun san cewa wannan bayanin da kuka ɓoye shine gaskiya.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Kuma ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'i. Wato ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah. Sai aka faɗi wani juzi'i na sallar, inda ruku'i ai wani ɓangare ne ko na sallah, abin da suke ce masa tasmiyatul kulli bismi juz'ihi a ilimin balaga. To a ambaci wani abu sai kuma ambaci juz'insa, amma ana nufin gaba ɗaya. Kamar an ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u da masu ruku'u. To ai ruku'u wani juz'i ne na sallah ko? To an ambaci sallah ne amma ba sallar gaba ɗaya ba, sai aka faɗe ta amma da sunan wani ɓangare nata. Tasmiyatul kulli bismi juz'ihi. Ya ambaci abu gaba ɗaya, amma maimakon a ambace shi da gundarinsa gaba ɗaya, sai a faɗe shi da wani ɓangare nasa. Don a ce ku yi sallah tare da masu sallah, sai aka ce ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah. Kuma an daɗa waro sallar saboda a nuna muhimmancinta. Ai da ita aka fara, wa aqimus salata, ko ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakata, sai aka ce kuma warka'u ma'ar raki'ina. Kaga a daɗa nuna muhimmancin sallah, an faɗe ta, da aka faɗi zakka sai aka kuma dawowa aka kuma maimaita sallar. Kuma sannan na biyu, bayan a nan warka umma raki'ina, bayan ƙarfafa waccan aqimus salata, to kuma a nuna muhimmancin yin sallar jam'i. Ta in za ku yi sallah, to ba ku ɗaiɗai za ku yi ba, ku yi sallah tare da masu sallah, ma'ana ku shigo can cikin jam'i, cikin jama'a masu sallah, ku yi tare da su. Ko kuma kamar da wato nan shi Imamun Suyuɗi ya fassara, Sallu ma'al musallina, sai ce ai Muhammadun, shi na Muhammadu da sahabbansa. Wato ku Yahudu, in kun tashi za ku yi sallah, to ku zo ku yi sallah tare da manzan Allah, ku yi sallah tare da sahabban manzan Allah, ma'ana ku zo ku bi addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Makamar da jiya na faɗa cewa duk sanda za ka ji sallah, Ubangiji iqamatu salati ke faɗa, ba ta ake ku yi sallah. Kaga hatta a nan da aka ce warka Umar raki na, sai da aka fara zancen iqama. Shi kuma iqamatu salati shine a tsaye da ita da rukunanta na zahiri da na baɗini. Rukunanta na zahiri ko sharuɗanta na zahiri su ne abin da ya kama tun daga tsarki. Ba kawai ka tashi an ce ka sallah ita ce ginshiƙin addini, ita ce kaza, mutum ya riƙa yin ta yadda ya ga dama. A'a, sai ka faro da ya ma aka ce a yi tsarki, sai tsarki ya tabbata sannan alola ta samu. In alola ta tabbata sannan a zo kuma sallah. Ya aka ce a yi tsayuwar sallah, ya aka ce a yi kabbara harama, ya ake ruku'u, ya ake ɗagowa, ya ake sujada, ba caccaken kuciya ba ba to waɗannan duk abubuwan da suka shafi wato al'amuranta na zahiri, wanda kula da su yana cikin iqamatu salati. Sai lamuranta na baɗini kuma shine to in ka zo ka tsaya, ya kuma za ka kyautata hushu'i da huduri a gaban Allah, ya za ka kyautata ihlasi, ya za ka kyautata risinawa da ƙasƙantar da kanka a gaban Allah, ya za ka riƙa halarto da girman Allah da girman abin da kake a gabansa. To wannan kasancewa munajaci kake, ya zama ba wai kawai gangar jikin naka ne yake sallah ba, gangar jikinka ta fuskanci alƙibla, zuciyarka ta fuskanci alar Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan shi kuma shine al'amuranta na baɗini. Haɗa waɗannan guda biyun to shine iqamatus salati. Maulana Amir Jaishi har littafi yayi sukutun akan mas'alar sallah na tsaida sallah, kira shi Dariqun Najati fi Iqamatis Salati. Littafi ne mai muhimmanci, tare da ba tudu ne da shi sosai ba, amma littafi ne mai muhimmanci. Kuma ina jin tun da ya ƙare wanda aka buga ba a sake buga shi ba. Irin waɗannan littattafan na magabata su ya kamata a wannan zamanin mu riƙa nemowa, muna dosanar shiryar da wato suka dawwana mana a ciki. Allah ya saka musu da alkhairi.
واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Wannan kuma ta sauka a cikin su dai malaman Yahudawa. Wato za mu ji bakaran nan zancen Yahudu, zancen Yahudu, kaga ba banza ba irin yanda Ubangiji yanzu ina jin karatun nan har mu kai inda za mu kwana zancen Banu Isra'ila ne. A gajiya ma shi muka fito. To a ja attention ɗinmu, Allah ya nemi mana bayanin su waye Yahudawa ne, yaya suke, yaya suka yi da annabinsu, shi kansa Ubangijin ya suka yi masa. Saboda a jawo hankalinmu cewa mu gane wato illarsu da matsalarsu. Kuma a yau duk inda ka ji ana wahalar da musulunci, Yahudi ne. Dama ya gaya mana da tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda, sannan aka ce wal ladina ashraku. To kaga da aka zo, kaga sura ta farko da aka zo aka fara mana bayani bakaran nan, su kaga tun anan, tun ba a je ko ina ba, farko farkon Qur'anin ya zama zancen su da shi Allah yake taimaka. Ai ga yanda kuka yi, ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza, dan mu abin ya zama a fili, a faifai a gaban mu, mu gane su waye Yahudu. Shi kansa annabin da suke da'awa annabin nasu, yaya suka kwanke da shi. To kaga ma riƙe su kuma ya zama su ne abokan shawara, su ne iyayen gida, su ne kaza, wanda wannan shine babban matsalar manya-manyan shugabannin ƙasashen Larabawa da an je an zauna an kai amana ga Yahudu, suna ganin ba za su iya rayuwa in babu su ba. To kaga wannan shi ma wata mu'jiza ce ta Qur'ani. Allah ya fara mana daga farkon bakarar Farkon littafin namu in mun fara to zama da waɗannan algunguman na duniya da su Allah ya fara mana, yake ta gaya mana, yake ta gaya mana ga yanda halayensu yake. Shine nan yanzu nan Allah ya saukar da wannan ayar kamar da ake faɗa, malaman Yahudin shine suke dan faɗa wa makusantansu, suka riƙa ce musu waɗanda suka musulunta, tunda ita Madina ta haɗa ga dai shugaba ɗin sallallahu alaihi wasallama da gurguzun sahabbansa, sannan a gefe guda ga kuma munafikai, a ɗaya gefen ga Yahudawa. To su a cikin garin Madina malaman Yahudawan suna da wani amini wanda ya karɓi musulunci, in suka yi suka cewa kai abin nan fa da ka karɓa ba abin wasa ba ne, ka tsaya gaskiya ce, ku tsaya bakin ikon ka kakkai sakaci. Duk da wani makusancinsu ya karɓi musulunci, in sun keɓe su riƙa gaya masa, su fa ba su yi imanin ba, saboda duk sun karanta a Taura sun sanya addini yake. Su riƙa cewa abin nan da ka karɓa kakkai wasa da shi, ku kula sosai, wani abu ne mai muhimmanci kaza kaza, amma su sun ƙi. Haka da yake rabo ne ba a raba da su ba. To shine da suke wannan abun sai Ubangiji yake cewa atamuruna nasa bilbirri, yanzu kwa riƙa umartan mutane da aikin alkhairi, shine ku sa su su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan zauna an fusa kun kun kumanta da kanku, ku zo ku riƙa cewa da wasu su tabbata kan imani, su kula da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ku kuma kun manta da kanku, ba za ku umarci kanku da kuma ku zo ku imanin ba. Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuma gashi kuna karanta littafin at-Taura, wanda a cikin at-Tauran nan an muku bayanin irin narkon sabawar magana da aiki. Kun zo kuna cewa ai imani da shi gaskiya ne shi, amma aikin ku kuma ya saba. Kuma a Taura an gaya muku, an muku narko bayanin irin ukuba take cikin wanda maganarsa za ta saba da aikinsa. Afala ta kilo bai ce dan me ba ku hankalta ku ga cewa ga abin da ya kamata ku zo ku imanin nan, sai kawai kuma ku riƙa koya wa wasu, a ku riƙa nuna wa wasu, ku kuma kun noki. Da wannan alama ce ta rashin hankali. Dan mai hankali ai ba zai so alkhairi ga waninsa kuma ya ƙi alherin ga kansa ba. Mai hankali shine zai so alheri ga kansa ga waninsa. Wasta'inu bis sabri was sala.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ku nemi taimako a bisa al'amuranku da juriya da haƙuri, wassalat kuma sannan da sallah. Wa inna halaka biratu, haƙiƙa ita sallah ɗin nan lallai mai nauyi ce, illa alal khashi'ina, sai ga masu ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Bayan Allah na gari su ne ba sa jin nauyin sallah, sai su ita cikin nishaɗi, cikin marari, cikin ƙauna. Amma munafiki ba yana daga cikin abin da Allah ya fi siffanta su ba, wa idza qamu ila salati qamu kusala. In za su tashi, tunda zuciyar dama bata karɓa ba, kuma zuciyar ba son sallah take ba, saboda haka in za su tashi ma za su tashi ne cikin kasala da nauyi, ba ransu tana so ba. To shine Ubangiji ce ita sallar nan da kuka gani mai nauyi ce in ba a bisa masu tsoron Allah, masu kaskanta da kansu ga Allah. Sai mai imani shine yanzu kana zaune ana hada-hada a kasuwa, yanzu musamman azumin nan ana cin kasuwar azumi, a ce Allahu Akbar, a ce an kiran sallah ka katse, ko ana wani gagarumin mitin a ofis, kai ma'aikaci ne ba ɗan kasuwa ba, a ce an kiran sallah ka katse, a zo a ce misali da asuba bacci ya fara zaki, ka san na ƙarshen daren nan ya fi zaki, a ce as-salatu khairun minan nawm, jin wannan ya sa ka katse. To ban ya ce sai masu imani, sai masu hushu'i, su ne ba sa jin nauyin sallah. Amma munafiki wato nauyi take zaman masa.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na'am.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am. Na'am.
Allazina
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su khashi'una ɗin nan su ne Allah yake mana bayanin ya suke. Yace shine alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suka tabbatar, suka sakankance. Nan zannu mai ma'anar yakinu ne. Ba za ka ce wanda suke zaton za su gamu da Allah ba, a wanda suka tabbatar, sani na sakankancewa cewa su za su haɗu da ubangijinsu da tashin alkiyama. Wannan ilai raji'un, su kuma wato masu koma ne zuwa gare shi a lahira ya musu sakamako. Za su gamu da shi yayin da ya tashe su, kuma za su koma zuwa gare shi lahira ya musu sakamakon ayyukansu. To waɗannan sallah ba ta yi musu nauyi, su ne kuma hashi'una. Duk wanda dama ya yarda da lahira, to ba zai ce yana jin bacci ba zai sallah ba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ce ya banu Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, ‘ya'yan annabi Yaqubu, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wacce na ni'imta a gare ku, shine ku yi godiya akan wannan ni'ima ta hanyar yi min biyayya. Dan ita godiya wato tana da matattakala har kamar guda uku. Shine a nan shi Shehu Suyuɗi da ya ce uzkuru ni'imati allati an'amta alaikum, sai ce bi shukur alaiha bi da'ati. Ku tuna ni'imar, ba wai kawai ku tuna an mun kaza, an mun kaza, an mun kaza ba, shine ku gode mun. Ya za ku gode mun? Ku yi min biyayya. To su mata takalin da suke faɗa malamai cewa idan Allah ya maka ni'ima, to matakin farko na godiya shine ma wato itirafi da gajiyawarka, da itirafi da baiwa ta Allah a gare ka. Wannan shine matakin godiya na farko. Ma'anar itirafi shine yanzu Allah ya baka lafiya, a'a Allah gashi alhamdulillah, Allah mun gode, yanzu jiya muka zo ka fara karatu, muka yi godiyar cewa mun ga na bara, ga na bana ma mun gani, wasu ƴan uwanmu da muka yi hatama bara da su bana ba sa nan. To daga cikin godiyar itirafi shine ka yadda cewa alfarma aka yi ma, ba wai cancanta kai ba. Duk sanda ya maka ni'ima, a kuɗi ya baka, lafiya ya baka, ilimi ya baka, gida ya baka, me ya baka, to itirafi da ni'ima shine ka yadda a ranka cewa alfarma aka yi ma, ba wai cancanta kai dama dole ne sai an maka ba. Ko musamman ka riƙa tunanin ai kullum ina ƙiyamun laili, saboda haka dama lallai sai na samu kaza. Ko ai ina yawan, akwai wata tsohuwa tawa mahaifiyata, kullum sai ne mata hidima. An ce ko dama an ana iyaye hidima, Allah yana wasu awa mutum a rayuwarsa. Ka ce saboda an je kasuwa yau an yi cinikin kaza an samu riba, gobe an samu. Ya ce ya dama ne da ba muna kullum ta gwaggo sai an je an mata hidima, ai mun san dole ma sai ai kaza. A'a, ka yadda duk abin da ya maka alfarma ya maka, ba wai cancanta kai ba. To me za ka yi ka cancanta? Duk abin da za ka ce kaza na yi masa shi isa ya min kaza, kai ka ba wa kanka damar kai. Yanzu in sallah ce, waye yadda kai sallar? Imanin ma waye yadda kai imanin? Wasu ba ga sunan suna can sun kafirce masa ba. Kai ya ga dama ya sa ka cikin masu imani. Kaga shi alfarma aka yi maka ma imanin. Duk kuma abin da za ka faɗa ai saboda ina kaza ne, to waye baka damar kai wannan ɗin? Saboda haka duk sanda ya maka ni'ima, matakin farko ka ji a ranka ka itirafi cewa eh ni'ima aka yi maka, an maka abu ne ba wai dan ka cancanta ba, kawai alfarma aka yi ma. Sai na biyu, na mataki na biyu na godiya, kuma ka furta. Ya baka abu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Abinci ya baka ka gama ka ce alhamdulillah. Ruwa kake nema za ka sha, ya baka dama ka sha, ka ce alhamdulillah. Miƙewa tsaye ka yi, wani yana nan duk inda za a yanzu ba zai iya miƙewa ba. Zama za ka, wani yana nan duk yanda zai ba zai iya zama ba, sai an kakkama shi an kantarar da shi. To duk abin da ya baka dama ka yi, to bayan a ranka ka yi itirafi da cewa alfarma aka yi maka, To kuma ka gode, ka furta da bakinka, ka ce ka gode, alhamdulillah. To matattakala ta uku kuma to shine aikata biyayya da wannan ni'imar da ya maka, to kuma kar ka saba masa da ita. Imalu ala Dawud da shukura. Ce Annaba Dawudu, kai da iyalanka ku yi aiki don godiya a gare ni kan ni'imar da na yi muku. Saboda haka ya yi ni'ima, kai itirafi da cewa an ma alfarma a ranka ka ji, sannan ka faɗa ka ce ka gode, sannan kuma ka bi shi da wannan ni'imar. To wannan shine matattakala kusan uku da malamai suke faɗa ta godiya. To shi yasa yake cewa su ma Yahudawa Allah yake jan hankalinsu cewa ku tuna ni'imata da ne muku. Shine sai malamin tafsiri yake cewa da yin godiya a kanta da kuma yin biyayya. Ce kuma wa'anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni ne fa na fifita ku a bisa talikan zamanin. Nan fa duk magana ake da Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma sai ake nuna kamar da su ake, saboda ana tunanin musu abin da aka yi wa iyayensu ne. Cewa ku tuna cewa ni na fifita iyayenku akan mutanen zamaninsu. A zamanin Annabi Musa duk Kibdawa ne, wane ne, wane ne, duk wayannan babu wata al'umma da Allah ya ɗaga darajarta ya fifita ta a cikin alam gaba ɗaya a wannan lokacin irin al'ummar Banu Isra'ila. To saboda haka wani yake cewa ku tuna ni'imar da ni muku a da fa iyayenku a zamaninsu, a da halitta ta ba wanda na ɗaga darajarsa irinsa. Kuma za mu ji yanzu a cikin karatun irin abubuwan da ya riƙa yi musu ɗin, wanda za a san cewa eh lallai ya fifita su. Tunda za mu zo inda a cikin arzikin Annabi Musa fa sai da wasu daga cikin suka ji zancen Allah. Akwai fifita wanda zancen ƙwace an baka kuɗi ko an baka lafiya, ta kai ga a ce abin da a annabawan ma banda Annabi Musa da shugaba sallallahu alaihi wasallama wa aka ruwaito yayi magana da Allah wato kifahan gadaga ya ji zancen Allah. Amma daga cikin irin fifitawar da Allah ya yi wa Banu Isra'ila akan alamin zamaninsu ta kai ga sai da za mu zo gurin kaɗin azarbaɓi, sai da Annabi Musa ya zaɓi wasu suka je Ɗuri Sina, yanda yake jin zancen Allah su ma suka ji. To kaga ko ai ba ƙaramar fifita ba ce. A ce dai ga wani a matsayinka na bawa farar hula, ba annabi ba, ba mursali ba, a ce mutum ya kai matsayin da Allah zai ba shi damar a yaye masa hijabi ga barin jinsa ya ji zancen Ubangiji, to ai kaga maganar ba karama ba ce. To banda kuma sauran abubuwan da Allah ya musu duk za mu zazzo nan mu je ci irin fifitawar da ya musu ɗin. To amma duk sanda aka ce alamina, sai kaga malamai sun ce alami zamanihim, talikai na zamaninsu. Saboda me? Saboda kada kuma ka saki abin bisa idilaki. Wannan idilakin akwai aya da ta keɓe shi. Shi ƙur'ani dama wani gurin za ka ga an saki magana, to a wani gurin kuma sai a taƙaice, sai a ƙayyade ta. Ko wani gurin an saki abu an game shi, sai kuma wani gurin ya zo ya keɓance. Akwai ami, akwai khasi, ko akwai mutlaki, akwai muƙayyadi, akwai kaza, akwai kaza, irin wani abubuwan da malaman usul fiqi da suka faɗa. To saboda haka in ka ce Banu Isra'ila su ne Allah ya fifita kan talikai, zai mu ce maka a'a, alami zamani mu kamar da Shehu Suyuti ya ce na. Saboda ai akwai kuma ayat da take faɗa wa al'umman manzon Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya ce ku ne mafi khairin al'umma da aka fitar da ita ga mutane. Saboda haka a yanzu wannan faddaltukum alal alamina, to zamanin Annabi Musa, su wa'yancan Banu Isra'ila na farko. Amma a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya zo su sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali, Sa'adu, Sa'idu da sauran wannan tawagar suka imani da shi, to kuma a sannan babu wani wanda yake sama da wa'yannan da nassin waccan aya, kuntum khaira ummatin Ukhrijat lin-nas. Saboda haka da yanzu aka ce faddaltukum alal alamina, zaka je malamai suna cewa ai alami zamani, talikan zamaninsu. Ubangiji ce wattaqu yawman, Ubangiji ce kuma ku ji tsoron rana wato wacce la tajzi nafsun an nafsin sha'a, wata rana wacce wata rai ba za ta wadatar da komai ga wata rai ba, ita ce ranar alkiyama. Wala tuqbalu minha shafa'atu, ba ma za a karɓi wani ceto daga gare ta ba, ma'ana ba za a kaddara musu waɗanda za su cece su ba, ko sun da faɗa famalana min shafi'ina. Amma akwai muminai waɗanda Allah zai kaddara a cece su. Su in ka ji zancen babu ceto to kafirai kenan. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kaga ashe akwai waɗanda Allah zai izinin wato su yi ceto. To amma an kaji ana cewa babu ceto to ga kafirai. Kafirai su ba wanda zai cece su. Allah ya kiyaye mu. Wala yu'khadhu minha adl.
ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Kuma ba za a karɓi fansa daga ran ba, wala hum yansaruna, kuma ba za a taimake su na a hana musu azaba Allah. Ba kamar duniya ba ne a zo a ce to ga matsala kaza kaza kaza, a ce to mutum ya fice ya fanshi kaza da kaza. Yanzu kamar a ce to kun yi kafirci a duniya, za a zuba ku a wuta. Mutum ya ce to gonarsa ta guri kaza ko kuɗinsa na akawun kaza, akawun ɗinsa na ƙasar waje guda kaza, ya bayar a maimakon wannan azabar. Allah ya ce na ba za a karɓi irin wannan fansa Allah ya ba. Ko mutum ya ce to ga ɗansa ya ba da ɗansa a maimakonsa shi ya tsira. Duk a ranar alƙiyama babu irin wannan.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ku ambata har yau dai, Ubangiji yana ta tuna musu fa Yahudawa, ku tuna ne muku kaza, ku tuna ne muku, zai ce to kuma ku tuna yayin da muka tserar da iyayenku. Aka ce muka tserar da ku, ai kaga su waɗannan Yahudawan da suke a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, su ne Fir'auna ya zo zai halaka su, aka tserar da su, iyayensu ne, kakannin kakanninsu. To amma sai Allah yake muhaɗaba da su, ku tuna mu muka yi muku kaza, mu ka ma'ana iyayensu, tunda ai gadarar su iyayensu, kuma su daga cikin wa'yancan suka fita, to kaga wani ɓangare ne na wa'yancan. Sai sa sai ake tun ku tuna sanda muka yi muku kaza, sanda muka tserar da ku wato daga Fir'aun tawagas da shi da tawagarsa da suke ɗanɗana muku mummunar azaba. To wacce ce azabar? Sai Ubangiji ce zabbihuna abna'akum. Fir'auna shi da dakarunsa wanda ya ba su umarni, bisa umarninsa suke yanyanka ‘ya'yayanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, kuma suke barin su ƙyale ‘ya'yayanku mata. Saboda an zo an ce masa, bokaye sun ce masa wannan fa duk ƙasaitar tasa da wannan mulkin nasa a cikin waɗannan Banu Isra'ila. Lokacin Banu Isra'ila suna ababen tausayi, mustad'afuna fil ard, ababen ganin rauninsu a cikin ƙasa, ba su suke mulkin Misra ba, su sun zama kamar raɓadanni ne a cikin Misra, wanda da kuma su ne suke da wuƙa da nama. Yaushe suka shiga Misra? Ba lokacin Annabi Yusufu ba, a lokacin ɗan uwansu yana mallakan Misra suka shiga Misra, suka shiga da mahaifinsu Annabi Yaqubu ko. Saboda haka sanda suka shiga nan suka wato an ce su 70 da Annabi Yaƙubun da ‘ya'ya da jikoki, kwantsinsu ne gaba ɗaya. Sanda suka shiga yake udkhul Misra insha Allah aminina. Annabi Yusuf yake faɗa wa danginsa gaba ɗaya, an ce su 70 ne. To kaga an ce ga 'yan uwan sarki sun zo kuma ai su ne masu gari. To amma ana nan ana nan, bayan tafiya ta yi nisa, ya zama kuma sun zamo kamar raɓadanni a Misira, har ta kai ga abin da ya faru wanda Allah yake zai ba mu labari Na halakar da Fir'aunu, cewa sun shigo su 70, amma da za su fita sai da suka kai su 620,000. Sanda za su fita su ban Misira, sanda Fir'aunu ya shirya zai halakar da su, suka haɗa diya nasu ya nasu su fice. Sanda iyayensu da kakannin suka shigo, su mutum 70 ne suka shigo Misira, amma sanda za su fita su 620,000. To kuma sanda za su fitan, shi kuma Fir'aunu ya haɗa bataliya ta wato a ramramin yaƙi, cewa sanda Annabi Musa Ubangiji ya masa izini cewa su fita, Fir'auna yana nan yayo shirin tanadin zai zo ya mutsike su. Suka taho, aka ce kogi ya dare, ya dare, suka fice. To shi da ya taho cikin ayarin banga-bangar tawagar mutum 1,700,000. To alfa alfin ba dubu sau dubu ba miliyan 1 ba kenan? To alfa alfin dubu sau dubu, kaga miliyan 1 kenan, da kuma 700,000. Ai shi yasa da ya kalle su, shi ya taho cikin wannan tawagar. Ba shine a wata ayar ke cewa inna haula ila shirzimatun qaliluna wa innahum lana laga'izuna. Yana jin isa, yana cewa dan wayannan yan tsirarin mutanen sun fa fusata mu. Shirzima to ai ko yan kansa ba su kai ba, su gaba ɗayansu su 620,000. Shi kuma iya tawagar da ya fito da ita a bisu, ya fito da mutum 1,700,000. Shi za ya ce musu shirzimatun qaliluna, ya ce wayannan wasu 'yan tsirari ne, tsirarin ma kuma 'yan kaɗan, ya ce kuma fa sun fusata mu. Wayannan mulana la ga'izuna, ce sun fusata mu. Saboda ya ga irin wato basaɗi da Allah ya masa, shi sa shi kuma yake jabberanci. An ce Allah ya ba shi lafiya, kuma wato ga ƙarfi, ga ƙarfin mulki. An ce kullum rago yake ci, kullum sai ya ci rago guda. Kuma ita abin da yake da suna kalmar fir'aunin ai laƙabi ne na sarauta, kamar na Farisa a ce Kaisar, ko na Farisa Kisra, na Rum Kaisar. To shi kuma na ƙibɗawa na Misira shine a ce masa Fir'aun. To shine Ubangiji yake tuna musu, ya ce ku tuna ku Banu Isra'ila na zamanin manzo Allah, ku tuna abin da ne wa iyayenku na tserar da su daga Fir'auna. Wannan wanda ya zo yake cewa sun fusata shi, ya fito da mutanen da su adadinsu ba bai kai 'yan kansu ba. Ya ce ga kuma abin da suke suna yanyanka wato ‘ya'yayen ku maza, tunda an ce wanda zai zama sababin tafiyar mulkinsa daga cikin Banu Isra'ila yake, sai ce to ya an ce ɗa namiji ne, ja to shikenan, ba sai ya taso zai zo har ya gusar da mulkin namu ba. Sai ce daga yau a je a sa aka ƙirƙiri wata hukuma, wani kwamishin na kula da bincike, irin duba gari da ake a gari a nan ko. To aka yi wani tsari na wani duba gari na cewa a unguwannin Banu Isra'ila duk a sa 'yan rahoto, inda da aka ji an yi haihuwa a je a karɓo a gani, in namiji ne a yanke shi a yanka, in mace ne a ƙyale ce, sai ai yaron ya zo kuma sannan zai zo ya girma ya kau da mulkin nasu ko. Saboda haka aka yi census, tun da ƙarfin mulki malam irin na Fir'auna, aka sa duk gidaddaji ga mata masu shiga gidaddaji su riƙa list na mata masu ciki, gida kaza an san da mai ciki, gida kaza an san da mai ciki, ana bibiya, da an ji an yi haihuwa a je a ga menene, dama akwai zabba hai ana tafi da su, a fito da abin da aka haifa, mace ce to a mayar muku da abin ku gida, namiji ne a yanke shi, saboda rashin imani. To Ubangiji zai ce tunda haka za ka Fir'auna, to ba Ubangiji ya nuna masa shine wato ƙaharu, da shi kenan kana ta yanyanke su, to a gida kai za ka raine shi, A gidanka zai taso kuma kai za ka raine shi. Ba gudun kaddara ku zartar da ita ba. Saboda haka duk ya gama yayyanke 'ya'yan jama'a, wanda zai zama sababin gushewar mulkin nasa kuma ya zama aka irin makadir na Ubangiji, aka lankayo wata lankayowa, sai gashi a gidan Fir'aunu, kuma ya zama shine mai kula da shi. Mahaifiyarsa ma da za ta riƙa ba shi nono aka sa shi aka Ubangiji shine almuqtadiru alqaharu, aka rankasa shi kuma cewa ma ya riƙa biyan ta albashi. Ita uwar da za ta shayar da shi sai an biya ta albashi. Ubangiji an shirya abin tsoro. Dan adam dabararsa ta banza ce, ta ƙarya. Duk ba ya gama dabara cewa kar mulkinsa ya kauce, wanda zai kau da mulkin a ta yankawa kar azam. To sai Ubangiji aka shirya masa cewa kai dan adam ƙarya kake, baka da wata dabara. To shine ake tuna musu cewa gafa abin da ne wa iyayenku. Ce wai sa'una nisa'akum, suna barin matan. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Cikin wannan azabar da Fir'auna yake wa iyayenku na cewa mutum yana murna ya samu karuwa, kowa yana son a ce ya samu ɗa namiji magaji, ana haifo shi a gaban mutum a sa wuƙa ba imani a yanka. Mai ce wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba ce wani cikin wannan akwai bala'i mai girma. Shine kalma ta ɗaya kenan fi zalikum, ce al'azabu aw inja'u, ko kuma an ce inja'u a cikin wannan tseratarwar da na yi muku na tseratar da ku daga duk wannan masifar ta Fir'aunu, wani ce to akwai ni'imtawa. Da ita kalmar bala'u fuska biyu ne da ita, tana ɗaukan ni'imtawa, ma'anar ni'imtawa tana ɗaukan ma'anar wato kishiyar ni'imtawa. To shine bala'un ɗin zaka iya cewa akwai jarraba mai girma in ana nufin yanyanka ‘ya'yaye, ko kuma akwai ni'imtarwa mai girma a cikin tseratar da ku da aka yi. Bala'i mai girma daga Ubangiji ko kuma ni'ima mai girma daga Ubangijinku. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر وأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wato ana ta lissafa musu ne. Allah ce to ba wannan fa ne kaɗai ne muku ba. Ji har yau ku tuna lokacin da muka keta muku kogi, muka keta kogi saboda ku, sanda za ku gudu ɗin nan, Fir'auna ya taso ku a gaba, yana ina ula ila sirzimatin qalilun wa innahum lana laga'izuna. Kun taho wato hanta cikin ku tana kadawa, kuna kira Annabi Musa, duk kun shagwagwabe masa, inna lamudrakuna Musa, an fa kusa cin mana, inna lamudrakuna, ga sunan, ga sunan Musa, muna hango su. Ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ce ku kawai ɗin ai Ubangiji tunda yana tare da mu shi ce mu fito, Ubangiji zai mana maganin su. Saboda haka Ubangiji yana tuna musu, ku tuna sanda muka keta kogi saboda ku. Fir'auna yana tawowa, kun tawo gaba kogi baya tawaga Fir'auna, shine gaba tsini baya siyaki. Sai aka ce Annabi Musa da ki abin nan kogin da sandarka, ya dake shi ya kece, aka ce ku shiga cikin ruwa, suka shiga suka fice. Fir'auna ya shigo, shi kuma yake cewa da mutanensa, ai kogi ma ya san waye shi, gashi nan saboda ya ga ya taho ya kece. Suka shiga, sai da na farkon sun kusa zuwa gaba za su fita, na ƙarshe sun gama shigowa, aka ce ruwan ya haɗe. To Allah ya ce to ku tuna fa ni ne wa iyayenku wannan, ashe ya kamata ku yi imani da abin da na aiko manzona da shi. A ce wa antum tanzuruna, a ce fa an je na ku muka tserar da ku daga nutsewa, wa a garqna ala fir'auna, muka nutsar da Fir'auna da tawagarsa, wa antum tanzuruna, hali kuna kallon haɗewar kogin da su. Na'am. Wa izwa adana.
وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Har yau kuma wata ni'imar bayan waccan, ita kuma har yau dai ku tuna ku Yahudu lokacin da muka alƙawarta wa annan Musa darare guda 40 cewa a ƙarshensu za mu ba shi attaura. Shi Attaura an ce a rubuce a jikin alluna, Allah aka rubuta masa ita da wato rubutun ƙudura da irada, aka danƙa wa annan Musa ita. To sanda zai je karɓar, Ubangiji ya ce an masa alƙawari na kwana 40 ya zauna zai yi azumi na wato tanadin zuwa gani da Allah. Yi wannan azumi da kwana 30 ne, aka fi a tamamna habi 20, aka cika 10 ta zama 40. To wannan da 40 ɗin ta cika, aka ce to ya zo da wannan asarin azumin, ya zo Allah zai danƙa masa attaura. Ce to ku tuna sanda shi ma wannan duk wata ɗaukaka ce fa da ne wa iyayen iyayenku da kakannin kakannu. Annabinku muka yi alkawari da shi cewa ya zo bayan kwana 40 Allah zai ba shi attaura don ku yi aiki da attaura, amma sun mata hastumul ijila. Da muka ba shi attauran, maimakon ku yi imani da ta gode wa Allah, ko kuma sai kuka riƙi ɗan maraƙi wanda Musa Samiri ya ƙera muku, kuka riƙe shi abun bautawa bayan tafiya annabi Musa ya je ya karɓo attaura, wa antum zalimuna, alhali ku kuna azzalimai da riƙon ɗan maraƙi a matsayin ubangijinku. Domin zalunci shine wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi Allah ya bihi, ka ajiye abu ba a mahallin da ya dace da shi ba shine zalunci. To a ajiye ibada ba ga Ubangiji ba ai shine babban zalunci. Saboda haka wannan Musa Samiri wanda ya je ya kera ɗan maraƙi na sa, ya ɗebo turɓaya ta gurbin kofato na abin nan godiya da mala'ika Jibril yake zuwa a kanta, ya zuba, ɗan maraƙin ya riƙa ihu yana gunji. Shi Musa Samiri an ce asalinsa cikin Banu Isra'ila uwarsa take, ita ma ba Yahudiya ce, sai ta je ta yi aikin alfasha. Da kuma mun san cewa zina haramun ce, kuma su ma a shari'arsu mummunan aiki ne aikin zina. Idan su zancen rajimi ma cewa a jefe mazinaci, ai tun a shari'a a Taura take. Mu da shari'ar musulunci ta zo tabbatar da wannan hukuncin ta yi. Saboda haka a cikin Banu Isra'ila mummunan abu ne kalmar zina. Saboda haka da ta zo ta samo cikin shege, ta je ta haife shi a jeji, sai ta yadda shi ta bashi a ta inda ta haifa, kar ta zo da shi cikin jama'a kuma labari ya sha bamban. Da ta bashi a nan, saboda hikimomi na Ubangiji, akwai abin da Allah ya shirya na makadirinsa. Shi kaɗai a jeji, jariri an yadda shi, sai Ubangiji ya umarci mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yake zuwa a sigan mutum ya hawo godiya, ya zo inda yake ya ba shi nono ta ɗan yatsansa, in ya sha ya tafi ya ƙyale shi, can lokaci ya kuma dawowa. A haka har ya buɗe ido, har ya yi wayo, yake gane ga mai zuwa kula da shi, kuma ya iya fahimtar cewa inda wannan doki ko godiya take takawa gurin yana motsi. Wannan kuma wani abu ne na daban, cewa ahalul barakati, waɗanda Allah ya sanya wata albarka a tare da su, to so take ba ta tsayawa a iyasu. Yanzu mala'ika Jibrilu aka ƙaddara ya hau, Ubangiji ya sa ya rikida ya hau doki, don ba haka ba ina doki zai iya ɗaukan Jibrilu? To amma aka sa ya rikida ya hau doki. In ya hau dokin nan, to wannan sirrin na hasken da yake tare da mala'ika Jibrilu haka sai ya saraya ni a jikin godiya. Godiyar ita ma hasken nata bai tsaya jikinta ba, sai zama inda take takawa ma hasken yana tasiri a gurin. Saboda haka inda duk ta taka sai gurin ya riƙa motsi. Saboda haka ahalullahi, in Allah ya maka arzikin abotar bayan Allah, to ya maka babban arziki. Sai buta ta yi tsiran igiya. Gashi kaga Musa Samiri, ba wai taguwar ba, ai ba godiyar ba, a'a, ƙasar da ta taka. Shine maganar jiya ne na ja wannan baitin na shu'amu da Lagos ko qaumun kirabus sajaya haisu ma jalasu yabqal makanu ala asari ma'adara. Mutanen Allah Ko guri suka zauna, to gurin ya riƙa albarka kenan. Yau me ya jawo arzikin Madina, albarkar Madina? Yau duk mumini in dai da ƙanshin imani a zuciyarka, ba ka da buri yau ka ji ka ga ka a wannan gurin. Akwai wani mumini in dai mumini ne da zai ce baya burin yau ya gan shi a Madina? Ai mutum ko ya je baya wannan burin, to a tomi imaninsa. Me ya ba wa Madina wannan darajar? Zaman shugaban halitta. Shi yasa ta zama ta daban. Ka je kai sallah a garin ma aka ce sallar ba irin ta garin ku bace. Saboda me? Wannan ajiyar da Allah ya yi a cikin wannan ƙasar shi ya nikiɗa ta, ta tashi daga ordinary ƙasa ta zama wata ƙasa ta daban. Sai ka shiga garin, kai in mutum mumini ne, wallahi kana shiga cikin garin kake jin canji a ranka. Ba sai ka shiga masallacin ba, ba sai ka waje ka ta da sallah a roba, kana shiga cikin garin sai ka ji canji a baɗinanka. Me jawo wannan hasken da Allah ya ajiye a cikin gurin? Hasken haske wanda ya haskaka duniya da lahira. To saboda haka tun da yana garin sai zama garin ya zama na daban, albarkarsa ta zama ta daban. Kai iskar Madina ma daban take da sauran iskoki, sai dai in imani bai ratsa mutum ba. Ba shi ne Imam Malik ke faɗa, duk inda za shi ɗan garin ne, ana aka haife shi, amma ba a taɓa ganin Maliku ya hau jaki ba ko doki a cikin gari. In kaga Maliku akan abin hawa, to ya fita da garin Madina. Ake tambaya sai ke cewa wa ni ce ƙasar da gangar jikin shugaba take a ciki in iya taka ta da kofatan dabba? Saboda Allah ya tsankayar da su kan girman ƙasar da abin da ta ƙunsa. To saboda haka Musa Samiri ga kofato na doki, taguwa, ba taguwa ba, godiya ita ce macen doki ko, ta taka gurin yana bubul bubul bubul, yana motsi. Saboda haka wallahi duk wanda zai ce ba albarka ƙarya yake, bai san kansa ba ma, shi ma yana cin albarka. Wallahi wanda yake musan albarka shi ma yana cin ta bai sani ba. Bayanin ne sai ka rasa ba ta ina za ka bullo shi. Saboda haka ya tsakuri, yana ɗan yaro fa, ya ga wannan sai ya tsakuri ƙasar ya ɓoye. Da yake shi tasa ƙaddarar mummuna ce, gashi ya ga aya, amma kuma an ƙaddarta masa cewa akwai wata musiba da ta kansa za ta faru. Shine ko Annabi Musa ran da gashi ya girma ya shigo cikin gari cikin ƴan uwansa Yahudawa, Annabi Musa ya ce to Allah ya masa alƙawarin cewa zai ba su littafi wanda za su riƙa aiki da shi, za a ba su dasturi ilahi, shine at-taura. Kuma Allah ya ce ya zo shi da shi ya bashi a rubuce. Nan Musa ya tafi, ana tafiya, shi kuma wannan sai Iblisin ya motsa, malamin nasa Iblis ya zo ya tsara masa, to ai ga yanda zaka ya je ya samu, ya ce to duk kowa a je a ƙaƙaro kowa ma duk wani mai irin abin da suka sassamu na asarin kayan Fir'aunu da mutanen Fir'aunu na gwalagwalai, zinare, azurfa, duk sun tafi zamani kamtar kumin jannatin uyunani matun kanu fiya fakina, da ubangi yake cewa duk ga irin abubuwan da Banu Isra'ila suka tabari wa rasuna qauman akharina muka gada wa wasu. To irin wayannan kayan ado din su ne suka je suka tattaru, dama da suna da su. Ya ce da a har haɗu, ya je riƙa narkawa, ya ƙera ɗan ƙaramin ɗan maraƙi, ya masa kan gwal. Da ya masa kan gwal, wannan ajiyayyar ƙasa tun yana ɗan yaro ta gurin da yake motsi, inda taguwar godiyar mala'ika Jibril take taka, sai ya ɗauko ƙasar sai ya riƙa barbaɗa ta a cikin bakin wannan ɗan maraƙi. Shi kuma da an barbaɗa wannan ƙasa sai rayuwa ta shiga ciki. Rayuwar ta me? Sirrin Jibrilu da ya ratsa godiya, godiya ta taka ƙasa, ƙasar ita ma har yanzu tana da sirri. To ya kaga wani arifi ya zo ka kai ɗanka ya shafa kansa, Wani masanin Allah mai matsayi a fadar Allah har ya masa tofi ga taguwa dabba sai ya riƙa ihu. Kenan ya gane to Banu Isra'ila wawaye, tunda wauta ta wuce a gaban ku ai abu kuma a ce Allah ne ku yadda, ai ka ƙarshen wauta ke a gaban ku aka ku kuka kakkawo ma gudunmawar abin da za a yi da shi. In ya riƙa ihu dan maraƙin nan sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa wa nasi. Ce to wannan kun ga da kuka gani ɗin nan, ta shine fa ubangijin shi ma Annabi Musa wannan ne ubangijinsa, ya manta ya tafi neman wani, wai cewa zai je gurinsa ya karɓo attaura, gashi nan ya bar shi a gida. To shine Ubangiji yake tuna musu, ce ga fa abin da na yi muku, na tserar da ku da iyayenku, ga abin da na yi musu, na tseratar da su daga musibar Fir'aun, na tseratar da su daga nutsewar kogi, amma kuma da aka yi musu tukuicin da suka yi shine sun mattakhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna. Kuka riƙi ɗan maraƙi bayan wannan, wato Annabi Musa ya tafi, kuna azzalimai. Ce sun ma'afauna anku. Ce to amma sannan kuma duk da wannan abin da kuka yi, ce sannan muka yi muku afuwa, muka shafa zambanku min ba da zalika, bayan wancananka, la'allakum tashkuruna, ko ku kwa gode wa ni'imomin mu a gare ku.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Ku ambata har yau ga wata ni'imar kuma. Ina duk fa labarin Yahudi Allah yake baya mana dan mu shiga taitayen mu, mu san wa'anda mutane yanzu za mu rayu da su. Ke faɗa ga abin da iyayen suka, ku tuna ne muku kaza, ku tuna yanda aka yi kaza, ku tuna yanda aka yi kaza. Shi za yanzu dan sun hana duniya zaman lafiya ba mamaki. Ta ku tuna lokacin da muka ba wa annan Musa littafin Attaura, wacce take mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ko mai rabewa tsakanin halal da haram, la'allakum tahtaduna, ko ku kwa shirya da wannan littafi na Attaura, ku shirya daga bata. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Har yau kuma ku tuna lokacin da Annabi Musa yake faɗa wa mutanensa wanda suka bauta wa ɗan maraƙin nan, yake cewa ya ku mutane na, haƙiƙa ku kun zalunci kawo kanku da riƙar ku ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji. Ai babu zalunci irin wuce ku zo da hannunku a gabanku a ƙera abu ko ku ce shine Allah, kun zalunci kanku. Saboda haka fa tubu ila bari'ikum. Annabi Musa ce to ku tuba zuwa Ubangijinku mahaliccinku. Kuma tuban shine faqtulu anfusakum. Tuban da Allah ya ce ku yi, wannan sakamakon ku, wannan aika-aika da taɓargaza da kuka yi, to Allah ya ce tuban ku zai karɓi tuban, amma ga hanyar tuban. Ba ya ce za ku yi astaghfirullah alazim ba, wannan sai ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne yan gatan Allah. Saboda mun leku da ɗan gatan Allah sai muka zama yan gata. Dukkan kirki duk taɓargazar da aka yi sai a ce kawai kai istighfari, ka ce Allah na tuba, ya zama har zuci. Min annadamu alama fata ko wani ya ce ala Allah ya uda wa ayatul kalma ya tafi sa'atiha, shikenan ka tuba, ba sai ka kashe kanka ba. Su ko sai aka ce tuban shine ku kashe kanku. Na Musa ya ce to ya a ce mutum mu zo mu kashe kanmu, ya za a yi? Shine wato ban ya ce to abin da za a yi shine wanda bai bauta wa ɗan maraƙi ba ya kashe wanda ya bauta wa ɗan maraƙi. Ku haɗu, dama ai rabuwa aka yi, wasu suka ce su ba za su saba wa Annabi Musa ba, wannan abin shigantakan nan ta Musa Samiri ba gaskiya ba ce. Wasu kuma lalatattun cikinsu suka tafi suna gaɗa suna shigantaka, suna cewa su masu bautar ɗan maraƙi ne. To aka ce to duk wanda ya je ya bi Musa Samiri ya bauta ɗan maraƙi, to a haɗu ga masu bautar ɗan maraƙi ga wanda sabutu, wanda ba su bauta ba su kashe waɗanda suka yi bauta. Nan ma abin ya yi musu nauyi na cewa wani zai ga zai kashe ɗansa, wani zai kashe ubansa, wani zai kashe ƙanin ubansa, wani To sai Ubangiji dai a tare da laifi suka yi, saboda irin lokacin mala yana ce mana wato ba al'ummar da Allah ya nuna ƙauna a al'ummatan farko irin Banu Isra'ila. Ya ce amma ba kuma wanda suka yi wa Allah a da'a irinsu. Ta laifi suka yi ake fanashin ɗinsu, ake horonsu, amma sai aka ce to ga wani luɗufin nan, sai aka kawo baƙin girgiji kamar hadiri ya sako gari ya baki kirin, amma girgijen sai ya zo iya da'irar inda su Banu Isra'ila suke, kuma ya zama ya tsaya tsakaninsu da shi kamar tsawon kama, tsawon tsayen mutum ɗaya. Shine ya zo dab da su, tsakaninsu da kamar taɓo inda girgijen yake kamar tsayin mutum ɗaya. Wannan ya duhu ya zama ba wanda yake ganin kowa. Saboda haka in ma mutum wani makocinsa zai sare, bai san makocinsa ba ne. Aka zara takobi kawai aka fara suka da kai duka. Kuma a iya wannan saboda wato ƙudura ta Ubangiji, duk wanda bai bautar ɗan maraƙin ba, ba abin da ya same shi. Ana kai sara da burma cikin duhu, amma duk wanda kaga ya mutu to dama ya bauta wa ɗan maraƙi. Wanda bai bautar ɗan maraƙi ba haka ya fita salin alin. Aka yi ta wannan kara kainar. An ce Annabi Musa da Annabi Harun su ne suka gurfana, suka ɗaga hannu suna kuka suna Ubangiji mun tuba, Ubangiji ka yaye mana. Shine an kashe mutum 70,000. Allah ya ce to ya isa haka. Shi ma albarkar ceton Annabi Musa da ɗaga hannu yana hurwa a gaban zati na neman a yi afuwa, aka ce to shi kenan an yi. Iya waɗanda suka tafi sun tafi, wanda bai kuma saran bai zo kansu ba to shi kenan. Amma ce sai da aka kashe mutum 70,000. To shine Ubangiji yake cewa zalikum khairu lakum, wannan kashe kan da za ku shi yafi alheri gure ku gurin Ubangijinku. Eh, ce fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, innahu huwa tawwabur rahim, haƙiƙa shine mai yawan karɓar tuba mai jin kai. Na'am. Wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم
Wasu qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Na'am. To har yau kuma an ciri zuwa kuma dai wata wato tidadin ni'ima Allah ke ta ƙirga musu, tuna sanda aka yi kaza, tuna sanda aka yi kaza. Duk suwa ake gayawa? Wa'annan Yahudin da manzon Allah ke tare da su a Madina, ake musu magana da abin da iyayensu suka yi. To ku tuna kuma sanda wato kuka ce da Annabi Musa su ba za su yi imani ba sai sun ga Allah ɗin. Duk da shi a nan Shehu Suyuɗi ya tafi akan cewa waɗanda aka tafi da su jin zancen Allah ɗin ne, domin an ce bayan abin ya faru da aka yi wannan, Annabi Musa ya gurfana yana tuba, shi da Annabi Haruna, Allah ya ce to shikenan a tsayar da kisan haka aka yayi. To sai Annabi Musa ya ce to kun ga duk da haka za a zaɓi mutum 70 a cikinku, salihan cikinku, waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙi ba, a zaɓi managarta, zai tafi da su dutsen Ɗuru inda yake zuwa ya ji zancen Allah, su je su gurfana su tuba a gaban zati don su daɗa tubar wa kansu da ‘yan uwansu. Aka tace managartan bayan cikinsu mutum 70 aka tafi da su. To shine da suka je suka ji wannan haiba ta zancen Ubangiji da suka faɗi a sumi. Shi na nan Musa shi kuma hankalinsa ya tashi, ya san lalatar Yahudawa. Ya ce Ubangiji laushi ita a halatta min qablu wa iyaya. Ce Ubangiji karkai min haka, inda ka ga dama tun kafin mu taho nan sai ka kashe su hanni ɗin ma, amma yanzu in koma na zaɓo mutum 70 a ciki, in koma an ce da Yahudu duk sun mutu. To ya san lalatar mutanen nasa, bai san kuma irin shigantakar da za su yi ba. To an ce su wannan jalala ta jin cewa su ji zancen Allah, a nan da sai suka faɗa a su ne.
Ubangiji ya kuma raya su da wannan addu'a da Annabi Musa aka kuma raya su, aka kuma suka dawo tare da shi. To wasu malaman kuma suka ce a'a, waɗannan 70, wannan magana da ake cewa lan numina laka tanar la jaharatan, ka ce ai waɗannan 70 ɗin ne da aka je suka ji zancen Allah, sai suka ce da Annabi Musa, to ba Musa ya ce ka kawo mu wani guri mu wai su riƙa jin wata, kawai suna jin magana ba sa ganin inda magana, wannan su ba su yarda ma Allah zancen Allah suke ji ba, kawai sai magana suke ji ba su ga mai magana ba, kuma ya ce musu wai Allah ne yake magana. Suka ce inda gaske ne Allah ya yaye hijabi su gan shi, sai in an yi hakan sannan za su ba da gaskiya. To amma wasu malaman tafsir sun ce a waɗannan salihan ba su suka yi wannan aika-aikan ba, saboda ai dama Annabi Musa ma sai da ya zaɓa ya darje, ya zaɓa managartan cikinsu. Saboda haka wannan ƙadiyar wata mas'ala ce daban. Su wa'yancan dai abin da ya faru, sun je sun ji zancen Allah, wannan abin da suka ji haiba da jalala ta jin zancen Allah ta sa suka faɗi. Annabi Musa ya yi wannan fadanci ga Allah, Allah ya raya su ya dawo da su. Wannan kuma wasu ne dai a cikinsu irin wa'annan lalatattun shine suka riƙa cewa to su fa kullum yanzu ya zo ya ce musu ya ga attaura, gashi Allah ne ya bashi littafi, kuma an ce a ciki su yi kaza kar su yi kaza. Su in ana so su yadda su ga Allah su da shi ya gaya musu cewa shi ya aiko Annabi Musa kuma ya bashi attaura. To su ne aka ce kaga wannan kaulin na biyu, kaga ba wa'yancan ba ne wanda kamar shi Shehu namu Shehu su yake faɗa, amma ɗau magana wasu malaman tafsirin cewa wa'yannan kuma wasu ne. To shine da suka ce lan numina laka, ko ba za mu ba da gaskiya dan kai ba. Kaga akwai raini kenan. Kuma dama daga inda shi yasa aka cewa zama da wa'yanda suke na Allah wato sai mai rabo. Saboda in dai kai mu'asara da mutum ka taso, watakila ma taro ka taso, ka san shi, ka san rayuwarsa, to kuma a ce kuma wai na Allah ne, sai ka ji shedan ya sa wa mutum shakku, ba wani ba ne, tare ma watakila muka yi wasan bal, ko tare ma muka yi makaranta da shi, ko kuma unguwan mu ɗaya fa. To sai batun sai ya riƙa ganin bashariyar, ba zai ga hususiyar ba. To kaga su ta suka yi lan numina laka, ya ce in dai dan kai ne to ba za mu ba da gaskiya, ba za su ba da gaskiya. Kaga mana raini, saboda shi sun san shi ai. Suka ce saboda haka in dai dan Annabi Musa ne, wai su zama su imani har su karɓa a Taura, suka ce in dai dan shi ne ba za su yi ba. In ana so su imani hatta na Allah jaharata, sai dai su ga Allah ƙuru-ƙuru, ga su gashi ƙarara. To suna yin wannan rashin ladabin, fa hazarkum sa'iqatu, Allah ya ce nan da nan take sai tsawa ta danke ku ta mala'ika Jibril, wa antum tanzuruna, kuna kallon abin da wato ya faru ga don suna fara wa Annabi Musa wannan lalatar, kace mala'ika Jibril ya daka musu tsawa, yana daka tsawa duk kowa ya faɗi a mace a gurin. Ba akwai al'ummatan da aka sa ya musu tsawa duk suka mutu ba gaba ɗaya, ya al'ummatan da suka wuce. Saboda haka aka ce kuma shegantakar da za su kenan yau su yi wa Annabi Musa kaza, yau kuma sun ce ma wa in dan shi ne bai isa ba ya kawo Allah su gani sannan su imani. Ka sa malaka bil ya ce musu tsawa, ina daka musu tsawa duk gaba ɗayan su suka faɗa a mace. Su ma suna faɗuwa a macen. Annabi Musa wato a irin hali na annabawa na neman rahama ga bayi, neman rahama ga al'ummarsu, daga hannu na tuba ga Ubangiji. Ubangiji ce to summa ba'asnakum min ba'di mautikum, ce sannan muka tashe ku bayan mutuwar taku, la'allakum tashkuruna, ko ku kwa gode wa Allah cewa mutuwa ce sun mutu tas muris aka sa suka mutu. To amma nan Musa inda wanda ya isa a gurin Allah in ya ce Allah kaza za a yi, sai ya ce to an yi. Saboda haka an ce kawai su mutu, sun mutu. Nan Musa ya ɗaga hannu, Allah mun tuba. A ce to kenan su dawo. Allah ya ce in muka tashe ku bayan kun mutu la'allakum tashkuruna, ko kwa gode wa ni'imar tamu. Amma za mu ji sun gode din. Na'am. Wa zallalna alaikum al-gamama, muka inuwantar da wato girgije a kanku.
Shi kuma shi ma wata lalata ce. Annabi Musa ya ce to ga attauran nan, Allah ya ce ga shi a ciki an ce ai kaza, an ce kar ai kaza. Ka ce ha, su ba za su yarda da irin wannan abu, a ce kasi kaza sai kaza za su yi kasi. Ka ce su dai ba za su karɓi wannan littafin su ce sun yarda ba. To shine da lalatar tasu ta kai ga haka, sai Ubangiji wato ya ɓaɓɓako wato dutse a kan su. Ko da yake wannan na gamamun ba shine za mu zo shi wancan ma wancan ɗin sai da na faro sai in ƙara samun mun zo sai mu wuce. Shine da suka yi wannan, aka ɓaɓɓako dutse, aka ce huzu ma ace na kun bikuwa ci ba za ku karɓa taura, ku karɓa ko kuma a sa dutsen nan ya talitse ku. Sannan suka karɓa, amma suka kuma bijirewa. Ne to wannan kuma an zallala alaikum gamama ba ita ce wacce yanzu na fara bayani, ita yadda take ita kuma a wannan tihu da suka shiga, wannan ita kuma ni'ima ce ta ni'ima ta wannan inuwa. Sun shiga cikin tihu. Shi tihun wasu ce wato kalmar tihu dama ai ɗimuwa ce, inda an ce akwai ragowar mutanen Adawa wasu jabberai a wani gari da ake ce masa Ailatu, kusa da Baitul Maqdis. Allah ya ce yana umarta Annabi Musa ya gaya musu su je su yaƙi wa'annan mutane. Suka ce ina, ya ce Annabi Musa ya je ya tura wakilansa, suka je suka yi shawagi, aka gano su, aka zo aka faɗa. Ka ce ina, su ba inda za su fasa ba anta wa rabbika faqatila inna hahuna qa'iduna. Ya ce ku je kai da Allah ku yi yaƙi. Ya ce su suna nan ba inda za su. To daga ƙarshe aka ce lallai sai an fita, shine suka fita. To a wannan yawon da suka riƙa yi za su je inda za su, sai aka sa musu ɗimuwa. 40 sanatan ya tihuna fil ardi, shekara 40 kawai suna dawurora. In suka tafi suka tafi, dare ya suka kwanta, da gari ya waye sai su gansu a inda suka fara tafiya jiya. Haka za a kuma sai da zaka shekara 40 haka duk sai da kusan mafiyocin suka ƙare, sai da 'ya'yansu da jikoki. Shi kansa Annabi Musa a wannan tihun Allah karɓe shi. Kafin shi Annabi Haruna shi ya fara rasuwa na Annabi Musa, ya zama wato sai shi wanda ya gaji Annabi Musa a matsayin annabta ta Banu Isra'ila, sai na Yusha'u, sai shi ya ƙarasa tafiyar. To shine uban yake cewa tuna muka yi muku ni'ima, ana cikin tafiyar nan rana, zafin rana, sai kawai ga laima daga Allah, sai a sa hadari girgije, iya ayarin nasu iya nan girgijen yake, suna tafiya yana biye da su, kada zafin rana, tare da falalata suka yi ake fanishin ɗinsu, amma kuma a hakan luɗufin Allah da su kuma ake musu wannan tausasawar, suna tafiye cikin inuwa. To an zanna alaikum almanna wassalam, kuma muka saukar muku da alawar darba da tsuntsun ɗan talutsa. Suna tafi ga yunwa ba abinci ga jeji. Ce Annabi Musa ya za a yi? Ɗan adam ba zai rayu ba sai da abinci. Ga jeji guziri ya ƙare, ya ɗaga hannu. Uban ya ce to shikenan ga abinci. A kawo wato abin nan salwa, shine ake cewa da Hausa ɗan talutsa ko wasu kan ce ɗan shila, amma shi ba real ɗan shila ba ne. Ai kwanaki an ta yayin sa a garin nan, kuma yanzu na ga kwana biyu ba na ganin sa. Amma da mutane an ta yayin kiwonsa da salwa. Shine Hausa mala yake ce mana ɗan talutsa. To wannan tsuntsun shi ake kawo shi. Wasu malaman sun ce a gashansa ko a soye ake kawo shi, wasu sun ce kuma a subo musu shi ake su gyatta, amma babu abin da zai hana ya zo a gyattan ma. A kawo musu a zubo kawai da lokacin cin abinci ya sai shar kawai su zauna su ɗiba su ci nama, kuma naman ma mai kyau, don naman tsuntsu ai daban yake da na jan nama. Ga Dakta can su suke faɗar kar a ci jan nama, a ci farin nama. To ga naman tsuntsu lafiyayye wanda ba wata illa da zai maka, su ci su ƙoshi, kuma an san gama ci ga alawa ta ci wannan darɓaɗin su sha, shi kenan.
Amma za mu ji a gaba inda za su yi wa Allah ada'a su ce lan nasbira ala da'amin wahidi. Ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, muka ce ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta ku, ka ce kada ku ɓoye. Ya ce gashi nan za a kawo yanzu, da an kawo yanzu a ci a ƙoshi, sai wasu su ɓoya kuma ga har su ɓoye na gobe. Allah ya ce kar ku ɓoye, goben ma za a kawo muku sabo. Ka ji wato lalatattun mutane, kullum fresh Allah zai ba su na wannan ranar, amma aka ce kar su ɓoye, sai wasu a cikin su riƙa sayewa. Bayan an ce in wani lokacin buƙata abinci ya kuma yi sabo za a kawo, amma tunda Allah ne ya ce kar a ɓoye, to sai sun ɓoye. To suka fara ɓoyewa kuma sai iyanki an ce ka ku ɓoye, kowa ya sassaye, to yake nan lokacin zubowa ya yi bai zubo ba, ba an ce ka ku ɓoye ba, kun ɓoye. Wa ma zalamuna, Allah ya ce to amma fa duk wannan abin da Yahudi suke fa ba su zalunce mu ba. Mun ce su kaza sun ki sun yi kaza, Allah ya ce ba su zalunce mu da komai ba, walakin kanu an fusa min zalimun, a kansu kawai suke zalunta, domin musibar kansu za ta koma.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Ku tuna kuma wato bayan kun fita daga wannan dajin na ɗimuwa, wanda kamar da na faɗa shi kansa Annabi Musa a cikin wannan tihun da Allah ya karɓe shi da Annabi Haruna. To bayan sun fita daga jejin ɗimuwa, shi tihun kamar da waɗawa sun ce jeji na ɗimuwa, wasu kuma sun ce a'a guri ne mai suna Tihu a nan tsakanin wajen Sham da Misra, sunan dama gurin kenan Tihu. Amma mafi yawan malamai suna faɗar cewa ɗimuwa ce da Allah ya sa musu 40 sanatan ya tihuna fil ardi. Ce to ce da kuka fita daga wannan jeji na ɗimuwa, muka ce muku udkhulu hadhihi alqaryata, wato muka ce ku shiga cikin wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi ko kuma Ariha, fakulu min haisu shi'tum ragadan, ku ci abin da duk kuka ga dama, abin da yake a yalwace wanda babu hanawa a ciki. Wadkhulul baba, amma in kun taya shiga garin yau shekara 40 kuna hanya, sai yau Allah ya an iso za a zo. To Allah ya ce to daga cikin abin da za ku na godiya kan Allah ga Allah, ce in kun taya shiga garin ku shiga kuna masu sujada, ce duk ku sun kuye da kanku saboda tawalu ga Allah. Wa qulu hiddatun, kuma in kun tashi kun zo shiga garin ku sun kuyi da kanku, ku riƙa cewa abin da muke roƙo Ubangiji shine ka kankare zunubanmu. Yace in kun yi haka na gafir lakum haɗaya kuma ce mu kuma za mu gafarta duk kusakuran naku da ku, duk wannan abin da kuka yi, kun ce lan numina laka tanar Allah jaharatan, sai mun yi duk wannan abubuwan da kuka yi a baya. Allah ce yanzu abin da nake so in kun zo shiga garin to ku sun ku yadda kanku, ku kaskantar da kanku gare ni, sannan ku ce Allah muna neman ka yafe mana. Yace ni kuma da kun ce in yafe zan yafe. Ku ji fa tallan ma yanda za su a jikan nasu ake musu, Allah yana gaya musu ga yanda za ku yi ku tsira. Ce wasu nazidul musina, ya ce kuma da sannan ma za mu ƙara wa masu kyautata aiki a cikin ku da da'a, za mu ƙara musu wani ladan. In kun ce mu yafe, to ba iya yafiyar abin zai tsaya ba, kuma za mu ƙaro muku lada. Masu kyautata aikin ciko za mu ƙara musu da lada. Ce amma fa badal ladina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, azzaliman cikin su sai suka musanya magana ba wacce aka ce su faɗa ba. Allah ce in kun zo duk ku risina mun, ku ce in gafarta muku. Da suka tashi da yake lalatattu ne, wato azzaliman cikin nasu, sai suka riƙa cewa habbatun fi sha'arati. Maimakon sai Allah ya ce ku ce in Allah gafarta mana, sai suka shiga suna, maimakon kuma sujada sai suka shiga suna jan gindi. Allah ya ce ku sun kuyi da kanku in kun zo shigar. Kowa sai ya sauka da kan doki, sai suka shiga suna jan gindi. Kowa Allah ya ce ku ce in gafarta, sai suka riƙa habbatun fi sha'arati, ƙwaya a cikin gashi, ƙwaya a cikin gashi. Wai shine Allah ya ce ku ce in muku gafara, in kun faɗa zan muku. Amma sai suka riƙa maimakon jara sai suka riƙa jan gindi. Wato kaga wato wayannan tsofaffin lalatattu ne.
Suna jan gindi kuma suna wai ƙwaya cikin gashi, ƙwaya cikin gashi, wai shine abin da Allah ya ce ku ce in muku gafara, shi kuma abin da suke faɗa kenan. Na'am. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i. Mai sai ce to fa sai muka saukar da musiba da annoba daga sama a bisa waɗanda suka yi zaluncin nan, wanda ga abin da aka ce su yi kuma dan lalata suka koma suka yi kaza. Allah ce to ba mu ƙyale su ba. Ka ce annoba ce Allah ya saukar da ita, wato lokaci ɗaya suka riƙa mutuwa a awa ɗaya sai da mutum 70,000 ya mutu. To Allah ya ce ku shiga kuna sujada, ku yi ce in gafarta muku, sun zo suna yi wa Allah iskanci. Kawai sai Allah ya sauko da annoba, kawai aka ta mutuwa, sai da mutum 70,000 suka mutu a awa ɗaya a cikinsu. Bima kanu yafsuquna, don saboda wannan fasikancin da suka yi, shine fita ga barin da'ar Allah. Wai this tasqa Musa. Na wai this tasqa.
A'a, wai tambaya nake wurin kwana ne ko kuwa?
A ba gurin kwana ba ne, muna da raguwar sumuni biyu ma.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجر منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ce har yau kuma Ubangiji yana da tuna musu wata ne, ce ko ambata yayin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa lokacin da kishirwa ta addabe su a cikin dai wannan tiho, cikin wannan dajin ɗimuwar, kuma ga abinci to amma ba ruwa. Sun ka zo, Annabi Musa ya za a yi kuma to kuma kishirwa, da sun ce yunwa, an ce ga nama ga alawa, to kuma ce to kishirwa, ruwa kuma suke so. Da Ubangiji ya ce fa qul nadrib bi asaka la muka ce to ruwa suke so, to wannan dutsen nan naka doke shi wato da sandarka. An ce dutse ne na mu'ujiza yake tafi da shi, bai fi girman kan mutum ba. To yana sa wannan sanda tasa aka ce ya dake shi, fanfajarar min husnata asharat aina, sai wato idaniya 12 ta ɓarko daga cikinsa. Yanzu kamar a ce wannan littafin nan haka yake, to sai zama nan kamar kan famfo, tsi tsi, nan uku, nan uku, nan uku, nan uku, shikenan kaga 12 kenan ko? Nan uku, nan uku, nan uku, nan uku, ba 12 kenan ba? To wai hatta ruwan da Allah zai ba su sai da aka yi musu wani gata, aka yi musu tsari. Su ai Banu Isra'ila gida 12 ne su, ‘ya'yayen Annabi Yaqubu ne ai wayannan ihwatu Yusufa. An ka ƙirga da Annabi Yusufa da ɗan uwansa Binyamin da wayancan guda 10, ba 12 kenan ba? To duk ba Yahudan da ka gani a duniya jikan wayannan ne, jikan mutum 12 nan ne. To saboda haka da wannan mu'jiza za ta zo ta ruwa, kar ma a zo a yi ta rububi, sai Allah ya ce kowane gida ga famfansu.
Ba shi kenan ba.
Jikokin Yusufu ga ta inda za su sha, jikokin Binyaminu ga ta inda za su sha, jikokin wannan Yahuza ga ta inda za su sha, haka haka su 12, kowane gida ga hanyar shan ruwansu. Saboda haka ba wani rigima, kowa su zo ga iya gurinsu kawai, kowanne su zo, adadin ku gida 12 ne, to ga ruwa famfo 12. Ce kad alima kullu unasin masharbahum, kowanne daga cikin jama'a wato jikokin Annabi Yaqubu ɗin nan gida 12 sun san mashayarsu. Kulu washrabu min rizqillah, Allah ce muka ce musu ku ci ku sha daga arzikin Allah, ga nama daga sama, ga ruwa daga Allah, ga alawa daga Allah, ku ci ku sha ku gode wa Allah. Washrabu min rizqillah, ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
Ku ambata dai.
فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ambata lokacin da kuka faɗa kuka ce ya annan Musa lan nasbira ala da'amin wahidin, suka ce to su fa sun gaji da abinci ɗaya, da kullun sai nama. In ce kuna jin kishirwa, Allah ya ce ga ruwa, ga kuna jin yunwa, Allah ya ce ga abinci nama. Ya ce to annan Musa suka ce su fa ba za fa su iya haƙuri kan nau'in abinci ɗaya ba, kawai su ci nama ɗan shila su sha arawa, ga ruwa kuma an ce Annabi Musa ya ajiye dutsensa duk inda dama yawo yake da shi, dutse ne na mu'ujiza, duk inda ya tsaya ba wai wata ba irin rekar ka bace da za a ɗebo ruwa daga Challawa ko da a wannan yana tafi da shi a cikin kayan tafiyarsa, duk inda aka tsaya kawai ajiye dutsen za a yi, ya doke shi sai ruwa ya zubo, kawai ai ta sha. Ga to su fa abinci kala ɗaya ya ishe su. Su abin da suke roƙo suka ce ka roƙa mana Ubangijinka wai ya fitar musu daga abin da ƙasa take tsirarwa. A ce kullum a ci nama, ga abinci da wanda ƙasa take tsirarwa, min baƙaliha, na daga mabunƙusa na ƙasa, irin abin da yake kamar irin su doya ko su dankali, ba su ne mabunƙusa ƙasa ba, wa isa'iha da kulubutinta, wa fumiha da alkama ta ƙasa, duk gashi nan wanda a ƙasa ake shuka a fito alkama, wa adasiha da adas, adas nau'i ne na wake ne, wa basaliha da albasarsa. Ce su duk ga abinciccika wanda ake nomawa, kuma su kullum sai dai a ba su nama su ci. Ya gaya wa Allah cewa su fa a ba su abinci na ƙasa wanda irin su doya, dankali, alkama, albasa. Allah ya baka nama kana cewa ya baka doya. A ce kala sai Annabi Musa ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yace yanzu kwa riƙa musanya abin da yake makaskanci da wanda yake mafi alkhairi. Yanzu ina za a haɗa tsakanin nama da dankali, eh? Ko tsakanin nama da alkama? Ce to yanzu ya za ku riƙa yi wannan, ku musanya abin da yake mafi ɗaukaka da mafi ƙasƙanci. To suka ce su fa sai fa ya roƙi Allah an canja, saboda ya yi musu wa'azi ya ce ai naman nan shi ne abincin da ya fi kowanne, da Allah ya tashi ba mu sai ya ba mu wanda ya fi, ga ruwa ga alawa ga nama. Suka ce su fa ba yanda zai sai fa ya faroƙa. Yayyaye ne musu nasiyar suka ƙi, sai ce to Ubangiji sun ce su abin kuma na noma suke so, ba sa son wanda za a kawo ba su wahala ba. Shi ne da ya addu'ar yana ɗaga hannu, shi kuma ɗan gata ne a gurin Allah, in ya ce Allah kaza to yi za a yi. Ya ce to ihbidu Misra, tana haka suke so, to ku sauka a cikin wani gari daga cikin garuruwa. Ba a yawo kuna ta yawo a cikin jeji ba, har yanzu ba ku je hanyar ba ta bulle muku ba. To yake nan ku sauka, in kun zo wani ƙauye daidai nan ku tsaya ku sauka. Fa inna lakum ma sa'altum, in kun je nan za ku samu abin da kuka nema din. Sai ku yi noman, albasar ta fito, alkamar ta fito, ku zauna kuma ku sha wahala ku ci. Kun fi so ba kwa son ku ta ci a haka, sai kun yi wahala. Wa daribat alaihim zillatu wal maskara, Allah ya ce to aka ɗamfara musu ƙasƙanci da wulakanci da talauci inda duk suke. Wato ko da ka ga Bayahudi yana da kuɗi ko yana da dukiya, to amma talaucin zuci yana tare da shi, kuma an ce har tashin alkiyama. Za ka iya ganin ai kowa a cikinmu nan za ka samu mutum da kuɗi amma zuciyar ta talauci ce. Za ka samu wani Allah ya ba shi arziki ba kuɗi ba. Yanzu wani jarinsa duk bai fi miliyan 20 ba. Azumin nan da zai kama, in ya kama an kaga hidimar da zai riƙa yi a 'yan uwansa da maƙota, wani mai jarin miliyan 100 ba zai iya rabinsa ba.
Haka.
To kaga wancan shi mai arziki ne, wannan kuma mai kuɗi ne talakan zuci, zuciyar a cike take da talauci. Miliyan 100 amma ba zai iya kyautar ₦10,000 ba, sai ya riƙa ganin za su ƙare. To yanzu kai ka ji wani alheri da ake a duniya wanda aka ce daga Yahudawa yake? Kuɗin ga su nan mankas, duk bankunan duniya ma, duk gurin harkar bashin ruwa ɗin da duk kayansu ne.
Amma kana ganin su cikin wata wadaƙa ta arziki ko ana wata waca-waca ta arziki a duniya, ka ji an ce Yahudawa ne suke yin ta. Eh? Yawwa, kaje mai unguwa ce ko sutura. Eh, za a gansu suturan nan ma duk ba za ka gansu da ta kirki ta kasaita ba. Eh, to gidan ma shikenan suna dan a takure. Uban ya ce to an ɗan fara musu ƙasƙanci da talauci da wulakanci har abada. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka komo da fushi daga Allah, wanda kuma shine ma yafi komai. Eh, kuma an kaji an ce fushi, wato ana nufin azaba. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. To wannan duk abin da kai musu ɗin nan na cewa a dan fara musu kaskanci kuma su gamu da fushin Allah ɗin nan, saboda cewa su sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyina, suna karkashe annabawa, annabawan da Allah yake aiko musu su Yahudu, wasu daga ciki su suke ajalin su. Yanzu kamar Annabi Zakariya, kamar Annabi Yahaya, duk su suka kashe shi, su suka kashe su bi ghairi alhaqi, ba tare da wani alhakin komai ba. Zalika bima asaw, wancananka wato saboda sabawa Allah da suka yi, kanu ya tanu, kuma dama sun kasance suna ƙetare iyaka cikin saɓannin Ubangiji.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika waɗannan da suka ba da gaskiya da annabawa tun gabani, kuma da Yahudawa, alladhina amanu, wanda muminan da suke kafin Annabi Yaqubu, ai an yi annabawa kafin Annabi Yaqubu ko, to alladhina amanu kenan, al'ummar can farko mutanen su Annabi Idrisu, kaga wannan duk kafin, ko shi kansa ma Annabi Ibrahimu, ai ba sai da aka zo Yaqubu, daga Annabi Yaqubu ai Yahudanci ya fara. To alladhina amanu da suka imani da annabawan da suka gabata tun gaba, walladhina hadu, da kuma su Yahudawan, wan Nasara, da kuma Nasara Kiristoci kenan, wasabina, da Sabawa, su ne an ce wasu al'umma ne, ɓangare ne na Yahudu, an ce kuma wani ɓangare ne na Nasara. Ce to daga cikin su mana mana billahi, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, kuma ya ba da gaskiya da ranar lahira, wato kamar a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amila salihan, ya aiki nagari, ya aiki da shari'arsa, falahum ajruhum inda rabbihim, to wannan ladan su ya tabbata gare su nan ga Ubangiji. Wato Allah yana faɗar duk da lalatan nan ta Yahudu da yake faɗa, to waɗanda suke muminan gaskiya cikin su suna nan da ladan su gurin Allah. Ba ma su ba, al'ummatan muminan al'ummar annabawan da suka gabata, da muminan cikin Yahudawan, ba waɗannan lalatattun ba, da muminan cikin Nasara, da sauran muminai na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wanda duk yayi imani yayi aiki na gari, to fa ladansa yana nan gurinsa, yana nan Allah ya ajiye masa ladansa. Wala khawfun alaihim, kuma ba za babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki a lahira ba.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To wannan ita ce da kissar sai na fara kawo ta a can na zancen gamamu. Wannan ita ce ainihin mahallin cewa wa iz akhadna mithaqakum, ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarin ku cewa lallai ku yi aiki da abin da yake cikin Attaura ɗin nan. Wa qad rafa'na fawqakum ad-dura, alhali haƙiƙa mun ɗaukaka dutsen Dura a birbishinku, shine da kuka ce ba za ku ce da Annabi Musa ku yi masa rashin kunya, wace ya ce ga Attaura ku karɓa, kuka ce a'a. Allah ce to shikenan. Aka ce kai dutse ɗaga, dawo kan saitinsu, a ce to ku karɓa, in ba haka ba ya matse ya talitse ku. Wani ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi da ƙoƙari da gaskiya, wazkuru ma fihi, kuma ku yi aiki da abin da yake cikinsa, da Allah kum tattaquna, ko ku ji tsoron shiga wuta, ko ku ji tsoron saɓawa Allah, don in kun yi aiki da abin da ke cikin Attaura to Allah ba zai ƙona ku ba.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
To duk da haka sun karɓa ɗin, ana nan ana nan dai suka kuma juya ba da baya. Kaga inda wasu ne aka yi wannan, ai kuma har su mutu. Amma Ubangiji sun matawallaitum ba da zalik, sannan kuka kuma bijirewa bayan wancanan ka alƙawari da kuka yi cewa za ku bi Allah. Falala fadlullahi alaikum wa rahmatu. Allah ya ce ba dan fa falala Allah da rahamarsa a gare ku ba, ya jinkirta muku azaba, la kuntum minal khasirin, da kun zama daga cikin tababbu halakakku.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت وقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To kuma na an kuma koma musu kan dai wasu ɓangaren na cikin kakanninsu, su ne mutanen Ailatu, su ma Yahudawan ne. Ban ya ce, kun san ai labarin waɗanda suka yi shishigi daga cikinku a cikin su ranar Asabar bayan Allah ya hana su. An ce su garin Ailatu ɗin gefen ruwa ne suke su, gashi Allah ya sa gari ne mai ni'ima da yalwa arziki da komai. Sai Allah ya ce to dan jarraba a gare su aka ce to wannan ruwa da kuke so a ciki, aka ce to ban da ran Asabar, duk sauran kwanaki ku zo ku yi su, amma ban da ran Asabar. Amma fa gargowar kwana 6 duk taku ce. Sai shaidan ya zo ya zuga su cewa to ai saboda duk ranar Asabar ɗin kuma sai kifin duk ya zo ya bambaro akan ruwa, sauran ranaku kuma sai ka zo kana sa kwama, kana sa fatsa, sannan ka ɗan ɗebo abin da za ka je ka kai gida, saboda jarrabawa ce daga Allah. Sai shaidan ya ce ya koya musu dabara, ba dai ran Asabar aka ce kakku ba, ce to kowa ya zo kamar ran Juma'a sai ka zo ka ɗan yi rami daga jikin bakin kogi, sai mutum ya sa fatanya ya riƙa jawowa, ya jawo, ya jawo, in ya jawo hanya ya kamar ɗan kwalbati, sai in ya zo can ƙarshe bakin ruwa sai ya haƙa rami kamar ɗan ƙaramin irin da irin kwatocinmu na gargajiya da ai gidaddajin za a ga kowane ƙofar gida yau ya gwiwa mai unguwa, haka muna yara da haka gidaddaji suke. Sannan babu irin wannan lambatu haka cikin unguwanni, sai dai a riƙa kwarfewa. To kowa sai ya zo ya haka ran Juma'a in sun yi wannan, to ran Asabar in kifi ya taho fu sai ya biyo ruwa tunda an masa hanya, sai ya zo sai ya shige cikin rami ya cika. Ran Lahadi sai su zo su kwashe abinsu. Ba dai ci aka yi kasu ɗiba ran Asabar ba, to ai sun yi dabara su, ran Lahadi za su kwashe abinsu. To shi da suka yi wannan lalatar sai Ubangiji ya maganin su. Ce to kenan dama da suka fara wasu na kunga Allah fa ya ce kar ai, suna sai sun yi wasu na kar ku yi, ahir ahir, saɓawa Allah ne ya ce ban da ran Asabar ɗin nan, wannan abin da kuke bai dace ba. Wasu kuma suka ce su ba ruwansu, su dai ba za su yi ba, amma ba za su zo su hana kowa karye ba. To shine da suka yi ɗin wannan kaso uku, kasan farko waɗanda suka yi wannan sun da sai Allah ya ce duk su zama birrai. Suka zama birrai, bayan kwana 3 duk suka mutu. Wasu kuma suka ce a'a, samarin cikinsu su ne suka zama birrai, tsofaffin ciki suka zama aladai. Shine bayan kwana 3 duk suka mutu. Waɗanda suka hana Allah ya tsirar da su. To wanda kuma ba su hana ba, aya ba ce komai ba, amma abin da malamai jumhurin suke tafi akan cewa a irin karamcin Allah ba zai hada da su ba. Dan a nuna muhimmancin al'amr bil ma'rufi wa nahy anil munkar, sai Allah ya faɗa cewa ya tsirar da wanda suka hana. Su ko wannan aka yi shiru aka ce amma su ma insha Allah zai zama sun shiga cikin tsira, wanda su bisu yin ba amma bisu hana ba. Ce fa qulna lahum kunu qiratan khasi'in, binci muka ce musu ku zamo birrai wulakantattu.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Muka sanya wannan uquba da kai musu ta zama bankashi ga abin da yake gabanta da abin da yake bayanta, ma'ana al'ummatan da suke na zamanin da al'ummatan da za su zo su ga cewa ga wasu sun yi wa Allah ada'a ga abin da ya same su. Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zama gargaɗi ga masu tsoron Allah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا
Ka ambata yadda Annabi Musa yake ya faɗa wa mutanensa cewa lokacin an kashe wani abin kashewa a cikinsu. In Allah ya kai mu wataƙila a karatun gobe za mu ji farkon kisa. Wannan wani irin usulubi ne na Ƙur'ani, sai aka fara kawo tsakiyar kissa, farkon yana can gaba. Ambata sannan Annabi Musa ya ce da mutanensa, haƙiƙa Allah yana umartar ku ku yanka saniya. Qalu atattahizuna za suka ce, a ba kakka riƙe mu ababen yiwon ba'a da mu mana, kar kai mana ba'a. Ya za mu zo mu ce maka an kashe wani a cikinmu, muna neman bayani, kuma sai ka ce mu yanka saniya? Me ya haɗa yanka saniya da kuma zancen kai mana bayanin waye kashe ɗan uwanmu? Na'am. Inna Allah ya na'am. Qalu qala a'udhu billahi ana akuna min al-jahilin. Ce asha asha, ina neman tsari da Allah daga zamo da cikin jahilai masu yin izgili. To da suka ga dai cewa eh da gaske yake cewa lallai saniyar ake so su yanka, qalu lana rabbaka, suka ce to tunda haka ne cewa an ce su sun zo a gaya musu wa ya kashe, za mu zo farkon kisa za mu ji ya akai. Ce roƙi Ubangijinka ya faɗa mana to yaya take, ma'ana yar shekara nawa saniya za su yanka. Kawai shi aka faɗa a hadisi, da sun je sun kama kowace saniya da shi kenan. Amma suka ce to tunda an ce saniya za a yanka, to yar shekara nawa? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun. Ce to Ubangiji ya ce a gaya muku, yana gaya muku cewa hakika ita wannan saniya da za ku yanka saniya ce wacce ba tsohuwa ba, ba kuma yarinya ba, awanun bai na zalika, safe ce tsakanin wancananka, wato tsaka-tsaki ce.
عوان بين ذلك. فافعلوا ما تؤمرون. نعم.
Abu alumatu, Annabi Musa ya ce ku je ku yi abin da aka sa ku. Haka da shi kenan sai su je su nemi wato yar matashiyar saniya, ba tsohuwa ba, ba kai yarinya ba, kawai su yanka. Ya ce fa alumatu maruna. To amma da yake Yahudi ne, suka ce qalu lana rabbaka. Ya ce
يبين لنا ما لونها.
to Musa
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
to shikenan an ce yarinya ko to roƙi Allah ɗin ka ce ya gaya maka wawace kala ce ne ita saniyar. Sai Annabi Musa ya ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Sai ce to Allah ya ce ya gaya muku saniya ce wacce take yar'ana, faqi'ul launuha, wanda wato mai gunyar launi, wato wacce launin nata ya dan ciza, yar'ana amma ba sharba, wato wacce ta dan ciza. Ce tasurrun nazirina, kuma tana ƙayatar da masu duba zuwa gare ta, in ka ganta za ka ji ta baka sha'awa.
قال لنا ربك يبين ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدين.
Eh, suka ce to gaga an ce da ku yanka, ba su yanka ba, sai an faɗi shekaru, an faɗi shekaru, ba su yanka ba, sun ce sai an faɗi kala, an ce mai gunyar launi ce, wato kalar gunya. To kaga da sai je su nemo mai wannan kalar su yanka. Suka ce to wai kuma a dai kuma roƙa musu Allah, a tambaye shi wai ita tirkakkiya ce saniyan nan ko kuwa aiki ake da ita a gona? Tirke ta aka yi kawai ana ba ta abinci ko kuwa ana fita ana aikin gona da ita? Innal baqara tashaba ala, suka ce su fa shanun nan sun rikice musu, saboda yawan shanu sun fita sun kasa gane wai a ciki wace ce ne. Wa inna insha Allahu lamutadun, kace amma dai in Allah yadda su za su shirya zuwa gare ta. To shine wato a cikin hadisi aka ce da bu sai insha Allah na har su ƙare za su ta faɗar ya take, Allah yana ta ba su dame shi, ana ta ba su kala, ana ba su sifa, kuma ba za su gane ta ba. Da zuwa ƙarshen zamani kullum za su ce to kuma ya kazanta, za a ce to kaza ne, ya kazanta za a ce kaza ne, ba za a ƙare ba. To amma tun da suka ce insha Allah suka miƙa abin zuwa ga mai abin, to sai maganar ta tsaya nan. Sai za ana so yawaita faɗa insha Allah kan duk abin da za ka yi. Qala innahu yaqulu in
وقد يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوا وما
Ubangi ce to haƙiƙa Ubangi yana cewa innaha baqaratun, haƙiƙa ita saniya ce, la zalulun, ba horarriya bace wacce aka hore ta da aiki, tusirul arda, wacce take tona ƙasa saboda yin noma, wala tasqil harsa, kuma ba ta ba wa shuka ruwa, ba irin shanun noma ba ne. Musallamatun, kuma sumul take, lashi ya tafiya, babu wani sofa ne a cikin launinta sai iya launin nata da aka ce yar ana, wato mai cizawa, to ba kuma za ka ga wani roɗi-roɗi a cikinta ba. Ce ƙalu la najita bil haqq, suka ce ha ba Musa, yanzu ka zo da gaskiya. Ka ji fa, wato duk da abin da ya faɗa banu Isra'ila. Ya ce fa zabahu ha, to sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alun. Allah ya ce da ba su kusa wato su yanka ta ba, su aikata abin da aka faɗa ɗin ba. Wato saboda shi kuma an ce saboda tsadar kuɗin, saboda sun tsananta sai Allah ya tsananta musu. Wannan sifofin sai suka ta siffanta wata saniya, Allah ya ta siffanta musu wata saniya ta wani yaro mai bin mahaifiyarsa, wanda da suka zo shi kuma Allah ya masa tukwici na alheri. Ka ce to nawa za a siyar? Sai ya ce to shi kuɗinta shine a yanka ta a feɗe, to cikin fatar na zinari shine kuɗin. To shine ban ya ce ma ka biya ce sun yanka amma da ƙyar, ba su kusa da su iya aikata wani abun ba, amma da ƙyar suka sha suka iya yankawa saboda ta yi musu tsada. A ce da amma da ya zo a cikin hadisi cewa da sun ɗau kowace wato saniya sun yanka a lokacin da ta biya musu buƙatar abin da ake nema ɗin. Suka tsananta sai Allah ya tsananta musu.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To wannan ne farkon kissa. Wa iz qataltum nafsan fadaratu fiha. Ka ambata lokacin da kuka kashe wata kai, wato kuka yi husuma, kuka yi jayayya a cikin waye kashe. An ce wani mutum ne mai arziki, mai kuɗi a cikinsu. To wani a cikin 'yan uwan ko ɗan amminsa ne, shi ne zai zama zai gaje shi. To kuma ya ga mutumin ya ƙi mutuwa, irin abin da nan yara Allah ya shirye mu da mu da su suke cewa farar gawa ko? Ko a ce yaushe giwa za ta faɗi. To ya mutumin nan yau ya mutu, yau ya mutu, gobe ya ƙi mutuwa, ga kuɗi ya tara, shi kuma wannan ya ƙagu yana so ya ci. Shi ne ya bi dare ya je ya gama da shi, saboda mutum ya mutu to kaga shi kenan zai gaje dukiya. To shine aka zo ana binciken waye kisa, aka tawo gurin Annabi Musa. To shine farkon kisa kenan. Ka ambata sanda kuka kashe kai, kuka jayayya, kuka nemi cewa a bayyana muku waye kashe. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah mai bayyana abin da kuke boyewa ne. To shine sai Allah ya ce to so kuke kusan wanda ya kisan, to ku je ku yanka saniya. To wannan yanka saniyar shine aka zo fa aka ta wannan tataɓurzar mai ya take, ya take, ya take, har aka zo ga suka siye ta da ƙyar suka yanka. To kuma ga abin da aka ce musu, in nadribu ba'daha, suka ce in kun yanka ta ita saniyar, to shi mataccen ku dake shi da shashinta, shine aka ce ƙashin ƙindigiri na saniyar, shi za ku ɗauko ku doka a jikin shi mamacin, zai tashi zai magana zai ce ga wanda ya kashe shi. To hakan ku aka yi, suka zo bayan sun yanka suka ɗau ƙashin ƙindigirin saniyar suka je suka kwaɗa masa, da suka kwaɗa masa sai ya tashi, sai ce wane ne ya kashe shi, sai koma ya mutu. To shi dama ai abin da suke zo nema kenan, suna so su ji waye kisa. To shi kenan aka ba su ga hanyar da za su bi su ji wanda ya kisa. Shi kuma wanda ya kisa aka ce to shi kenan ba shi ba cin gado. Kuma ya zama wannan har a shari'ar mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wanda duk ya kashe wani dan ya ci gado to ba shi ba zai ci gadon ba. Ɗa ya matsu sai ya ci gadon ubansa, ya je cikin dare ya saɗa ɗa ya kashe uban, aka gane shi ya kashe shi, to ba zai ci ba, kuma sai ma kuma ciko ya biyo shi, shine ya yi kisa kuma za a kashe shi.
To saboda haka aka ce da ya tashi ya rayu sai ya ce wane da wane su suka kashe shi, ya faɗi mutum biyu ‘ya'yan ammansa su suka haɗu suka kashe shi. Saboda haka ya mutu, su kuma aka ce to ba su ba cin gado, kuma sakamakon ma wannan su ma aka zartar musu da hukuncin kisa. To wannan shine farkon kisar, sai aka kawo shi a ƙarshe. To saboda mun makara, amma akwai wani Allah ya kai mu ko a cikin munasaba ta wannan kissa ta ƙunshi abubuwa, amma saboda mun makara, in Allah ya kai mu ko gaba ran da mace munasaba ta zo sai mu. Ban fara da wuri ba ne shi isa. Na kazalika yuhillahu al-mauti, haka Allah yake raya matacce, wa yurikum ayati, kuma ya nuna muku ayoyinsa masu shiryarwa a bisa ikonsa, la'allakum taqiluna, ku kwa hankalta, kusan cewa wanda ya raya wannan ashe mai iko ne akan raya mutum. Masu musun tashi alkiyama a cikin ku cewa in an mutu an mutu kenan, to ga samful an muku, kaga wata aya ce.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
To sannan Ubangiji ya ce to bayan wannan kuma duk abubuwan da aka yi sai kuma dai zuciyarku ta sake ƙeƙashewa, wato gabaran karɓar gaskiya. Bayan wannan an raya muku mataccen, an nuna muku aya, amma dai zuciyarku ta kuma ƙeƙashewa. Fayya kal hijara ta ce, wani ya ce wannan tsatsauran zuciya ta ku kamar dutse wajen tauri. Ya ce au ashaddu ƙasa, kai zuciyarku ma ta ƙila ta ma fi dutse tsauri, ta fi ƙeƙashewa daga dutse. Ubangiji ne fa yake ba da shaida kan ya zuciyar Yahudawa take. Ita wannan min alhijarati lama yatabajjar minhu al-anhar. Sai Allah ya faɗi to kar wani ya ce a'a yanzu dan adam da yake wannan talalabuwar a ce kuma ga dutse gidigirgir, a ce wannan zuciyarsa ta fi dutse tsauri. Sai Ubangiji ya ba da misali, ya ce to ai shi haƙiƙa daga cikin duwar watsu akwai wanda ruwa yake kwararowa daga kansa, ya zama a samu ƙoramu ta kan, akwai ƙoramun da yawa asalin tushen ruwansu daga dutse ne yake gangarowa. Wa inna min hala ma yashaqqaqu, akwai kuma wanda daga cikin su wanda yake tsagewa, fa yarju minhu al-ma'u, sai wato ruwa ya fito jiki. Akwai wanda gangarowa yake, akwai wanda kuma dutsen tsagewa yake ruwan ya bulbulo. Wa inna min hala ma yahbatu, akwai daga ciki wanda yake kwaranyowa daga can sama, min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Ku kuwa zukatanku gashi da ana ta karanta ayoyin su ga ayoyin ba ko gezau. Wa mallahu bi ghafilan amma ta'malun, Ubangiji fa ba marabkani ba ne ga abin da kuke aikatawa.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
A ce yanzu ku muminai wato kuke tsammanin Yahudawa su ba da gaskiya saboda ku, duk ga abin da muka yi da su tun a baya, ga abin da aka yi, an yi kaza aka, ku muminai yanzu sa rai kuke yi Yahudu su ba da, kuna tsammanin za su ba da gaskiya da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan akwai jama'a da yawa, jama'a daga cikin su Yahudawan da suke jin zancen Allah na at-Taura, su mai harrifuna min ba'di ma qalu, sannan su canja shi bayan sun fahimce shi, zancen Allah at-Tauran su yi mata kwaskwarima. Wa hum ya'lamuna, alhali sun san su maƙaryata ne, abin da suka wato ƙago ɗin nan ba haka Allah ya ce ba a cikin attauran. Saboda haka wato ma'ana kamar ana faɗa wa mu'mini ne kar ku sa ran cewa Yahudu wasu imani za ku yi saboda ku. Alhamdulillah, sadaqallahu alazim daga rasul.